To shi naman layya in an yi ana raba shi gida uku. Waɗansu malaman suka ce sai ka raba su uku daidai, wani suka ce a ba sai ka raba su uku daidai, ka dai raba gida uku. Kashi ɗaya da kai da iyalinka ku ci ku ƙoshi, ku yi mankas, ku yi ƙanir, haka ake so. Kashi na biyu kuma ku yi kyauta, ‘yan uwa da masoya ku ba su, wannan kyauta ce. Kashi na uku kuma almajirai mabukata a raba musu shi kuma sadaka ce, haka ake yi. Sannan kuma da a farkon shari'a idan aka yi layyar aka yanka, kwana ɗaya biyu zuwa uku shikenan ka ƙarar da nama. Da ƙarshe annabi sai ce ya ba da dama ku ta ajiyewa ya gwargwadon yadda kuke so. In ka yanka ka gyara ka zuba shi a kaki da lokacin da kake so ka dinga ɗiba kana ci, za ka iya wannan. Da duk kakanninmu da suke ƙwararru ne wajen suya, mun san lokacin da sai ranar Arfa suke fito mana da naman bara. Gwaninta soya ce da suke, in suka soya da ɗan yatsa, akwai inda ake riƙe da wannan da wannan da wani abu haka. In suka soya shi ba a sa shi a komai sai ya yi wata 12 bai funfuna ba kuma bai lalace ba. Za a ɗauko shi ka ci kamar jiya suka soya shi. Wannan shari'a ta da ka iya dafa shi, ka iya gyarawa ka ajiye, amma ka ba da wani kyauta, ka ba da wani sadaka, wani kuma ku ci ku da iyali. Kuma aka ce in ka ce ma gaba ɗaya kai da iyalinku za ka cinye shi ma ya yi. In kuma ka ce ka cokan kyauta za ka yi da shi ya yi. In ka ce ka cokan sadaka za ka yi shi ma ya yi. Duk wanda mutum ya yi.